Na aka kwana ko? A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Sunan faslun fi mawdin alqura qad furira salatu jum'atin libil li hudbatin talat bi jami'in ala muqimin man azar hurrin qaribin bi kafar sahin zakar wa azza argaran na amqatun dabu inda nidas sayu ilaiha yajibu. Faslu, wannan fasali ne. Qad furira salatu jum'atin, an faralta sallah ta juma'a bi mawdin alqura, a gurin da yake alƙaryu ne. An faralta juma'a a wajen da yake alƙarya, alƙarya da za ta iya riƙe kanta, wato ya zama duk abin da ake buƙata a rayuwa yau da gobe akwai wanda suke tsayawa da wannan abin a wajen. Misalan ya zamo garin akwai wanzamai, akwai kafintoci, akwai maƙera, akwai duk sauran dai masu sana'o'i wanda ake buƙata zuwa gare su yau da gobe a wajen. Bi huɗubatin talat, wadda ita juma'a dole sai ta bi huɗuba, sai an fara yin huɗuba sannan ake sallah. Aka gabatar da sallar akan huɗubar to sallar bata inganta ba. Bi jami'in, a masallaci ko wanda yake jami'i, ba a juma'a a kowane masallaci sai masallacin da yake jami'i, ya zama an gina shi aƙalla irin ginin mutan garin, banda wanda yake ƙasa da ginin mutan garin. Ala muqimin, an faralta ta ko akan wanda yake mazauni ba matafiyi ba. Juma'a ba ta wajaba akan matafiyi, ko da gashi ga inda za a yi juma'a bai ta bata zama wajiba a kansa ba. Man azar, wanda bai da wani hanzari da zai hana shi zuwa juma'ar, wanda yake da hanzarin zuwa juma'a wannan juma'a ba ta wajaba a kansa. Hurri, wanda yake ɗa ba bawa ba, juma'a ba ta wajaba a kan bawa. Garibin, wanda yake kusa da inda ake juma'ar bi kafar sayin da kamar farsayi, ya zama tsakaninsa da inda ake juma'ar bai wuce farsayi ba. Wannan fa inda ya zamo garin a rabe yake, amma idan ya zamo garin a haɗe yake ma, to ko da ya haura farsahi ya zame masa wajibi ya je. Masalan a garin da ake juma'ar ya zamo garin ƙato ne, daga inda gidansa yake shi wannan da kuma inda masallacin juma'ar yake ya haura farsahi, to duk da haka dai in dai duk garin ɗaya ne ya zame masa wajibi ya je wajen juma'ar. Zakar, namiji ba mace ba, juma'a ba ta wajaba a kan mace. Wa azza argaira, wanda juma'a ba ta wajaba ba a kansa, in ya je juma'ar to ta wadatar masa daga azahar, ba sai ya azahar ba. Kamar ita matan nan da aka ce juma'a ta wajaba a kanta, to in ta je aka yi juma'a da ita shikenan ba sai ta yi azahar ba. Na'am, haka ne kattun dabo, akwai wanda ma yake juma'ar ba ta wajaba ba a kansa, amma an so zuwa juma'ar a kansa. Asayu ilaiha, tafiya zuwa ga juma'a yajibu, yana wajaba inda nida, yayin da aka yi kira. Yayin da aka yi kira wajibi ne a tafi juma'a. Wasu malaman da yawa suka ce abin da yake wajibi ma wajibi ne a kansa ya tafi ya gwargwadon yadda ya tabbatar zai riski huɗubar da kuma sallar juma'a. Wa sunna gusulu, an sunnanta wanka ga wanda za shi juma'a bin rawahi ta sala. Sharaɗin wankan nan kuwa ya zamo ya haɗu da tafiyarsa juma'a, ba ya yi wankan ya zauna sai daga baya kuma ya tafi juma'a ba. A in yi wankan ya zamansa ko ya bacci ko wani ko ya ci abinci, to wannan wankan sai ya sake kenan. Nudiba tahjiru, an so ɗaukan garji, mutum ya tafi sallar juma'a da zarar zawali, da zarar rana ta karkata da tsakiya, shine ɗaukan garji. Wahalun jamula, an so wanda za shi juma'a ya zama bisa hali kyakkyawa, ya zama ya yi wanka, ya yi tsafta, ya taje gashinsa, ya sa turare, ya yanke akaifa da sauransu. Jama'atun qad wajabat bi juma'atin, sallar jama'a wajiba ce a juma'a. Ita juma'a ba a yin ta mutum ɗaya ɗaya, ba a yin ta mutum ɗaya ya ce zai yi ta. Sunnar bi farin, a sauran salloli na farilla sallar jami'i sunna ce ƙaƙƙarfa, sunna ce wadda take ainiya. Wa bi raka'atin rasad, samun ladan da aka faɗa na sallar juma'a wanda aka ce idan mutum ya sallah cikin jama'a ta ninka sallarsa shi kaɗai da daraja 25, wata ruwa da 27. To wannan farlar na samuwa da riskar raka'a ɗaya cikakkiya tare da liman, sai wato ya riski raka'a, wato ya zamo ya fi liman kafin a ce liman ya ɗaga daga ruku'un raka'a ta ƙarshe. Wani ribar i'adatul fazl, an so wanda ya sallah shi kaɗai ya sake sallar biha in ya sami jama'a. In ya sami jama'a za su yi sallar da shi ya riga ya ta shi kaɗai, to an so ya bi su ya sake, sai ya zamo ya fawwara lamarin ga Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma zai sake ya zamo shi mamu ne, an yu'ida mufawwiran mamuma. La magariba, banda sallar magariba. Sallar magariba wanda ya tashi kaɗai idan ya zo ya sami jama'a za su yi, ba so sai ya bi su ya sake ba. Kaza isha muturu, haka nan sallar isha dangane da wanda ya riga ya yi wuturi.
Ya riga ya yi wuturi, ya yi sallar isha shi kaɗai ya yi wuturi, sai zo sami jama'a za su yi, to wannan ba sai ya sake ba, ba so ya bi sai ya sake ba. Sharɗul imami, sharaɗin wanda zai limanci, zakaru, ya zamo namiji, mace ba ta limanci ko da ga mata ne kamar ta, ko da a sallar nafila. Mu a mazhabar mu ta Malikawa mace ba ta limanci ko da a sallar nafila ne, ko da ga mata ne kuwa. Mukallafu, balagagge, yaro wanda bai balaga ba a limanci sai ko a sallah ta nafila. Atimil arkani, wanda zai iya zuwa da dukkan rukunan da ake nema a sallah, banda wanda ba zai iya tsayuwa ba, ko ba zai iya durƙusawa ya sujjada ba, ko ba zai iya ruku'u ba, shi wannan ba ya zamo liman ba sai ko ga kamarsa. Hukuman ya arifu, ya zamo kuma ya san hukunce hukuncen sallah. Wa sharaɗin wanda zai zamo liman a sallah ya zamo ya san hukunce hukuncen sallah. Wa gairu zai fiskin, kai zamo kangararre ma abocin fasikanci mai sabar Allah, wa lahanin, ba mai ɓanna a karatu ba, wata da ba ya zamo shi kansa mamu ne ba, ba a koyi da wanda yake mamu. Fi jum'atin, in sallar juma'a ce, hurru, ya zamo ɗa ba bawa ba, bawa ba limanci a sallar juma'a. Muqimin, mazauni ba matafiyi ba. Uddida, an lissafa wannan. Wai kurahu salasu, an ƙi wanda yake mai salasul bauli ko wani salasun da ya zamo liman. Wal quruh, haka nan wal quruhu, wanda duk jikinsa miki ne, ya zamo liman ga wanda yake lafiyayye. Ma'abadin, tare da wanda yake na ƙauye, ya limanci ga wanda yake abin ne, shine ya ce ligairihim, ga waninsu. Wa man yukrahu, da wanda jama'a ba sa son limancinsa shi ma ka bar, wato karahiya ne limancin wanda jama'a ba sa son limancin nasa, sai fa in ya zamo dan yana ɗora su akan tafarki daidai ne, su kuma wannan ne ba sa so, shi yasa suke ƙinsa, to wannan ba a karanta limancinsa ba. Wakal ashalli, ko mai kambale wanda gabarsa ta shanye, kamar hannunsa ya shanye ko kafarsa ta shanye, to shi ma zama liman karahiya ne. Wa imamatul bilarida, haka nan kuma in limanci ba tare da shi liman ya sa mayafi ba, bi masjidin, a masallaci, to shi ma karahiya ne. Salatun tutala bainal asadi ne, haka nan kuma a yi sallah tsakanin al'amudai a masallaci karahiya ne. Dace tsakanin wannan al'amudi da wannan al'amudi dan akan ajiye takalma, shi yasa aka ce karahiya ne a yi sallah a wajen. Wa quddamal Imam, haka nan karahiya ne mamu ya zamo shine a gaba, liman yana baya. Yin sallah gaban liman karahiya ne sai ko wanda uzuri. Jama'atu, haka nan an ƙi a ce wata jama'a ta ce za ta jam'i ba da salatul iltizam, bayan sallar liman ratibi, bayan sallar wanda ya lizumta wa kansa limanci a gari a wajen, wato shine liman ratibi. Wa ratibun majhulun, haka nan an ƙi wanda yake ratibi, liman ratibi, a ce majhulul hali ne, wanda ba san halinsa ba. Aw man ubbina, ko wanda yake aka yi tabininsa, wato shine mai kwaikwayon mata. Wa a galafun, ko wanda yake mai loba wanda bai da kaciya. Abdun, ko ya zamo bawa ya zama liman ratibi. Hasiyun, ko ya zama fidiyayye an cire masa lusaye. Ibnu zina, ko ya zama dan zina, liman ratibi ya zama dan zina, to duk wannan karahiya ne. Wajaza innino, limancin mutumin da yake mai kankanin azzakari na halatta. Wa amma, ko limancin makaho. Alkanu, ko mai guraguran magana. Mujazzamun haffa, ko mai fama da ciwon kuturta idan ciwon kuturta bai tsananta ba. Wa hazal munfidu, wannan shine abin da muka samu damar kawo shi. Wal muqtadil imama yatba'u, mai koyi da liman mamu wajibi ne ya bi liman a duk abin da liman ya zo da shi, yana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bi hala ziyadatin qad uqiqar, sai ko daɗin da shi limamu ya tabbatar ƙari ne an ha'adila, to kai da kake mamu kaka ce zaka bi liman ka zo da ita. Da abin da liman zai ƙara a sallah wanda kai ka tabbatar ba a buƙatar sa ƙari ne, to abin da ake buƙata kai mamu kakka bi shi. Wa haramal masbuqu fawran, wanda aka riga shi fara sallah yayi harama da gaggawa. Wa da halma limami, sai maza ya shiga sallah tare da liman. Kaifa ma kana al'amal, a duk irin aikin da shi liman yake, ko a wani aiki ya kasance. Mukabbira, bayan kabbarar da zai yi ta kabbara harama, zai sake wata harama in sajidan au raki'an alfahu, in ya zamo ya sami liman a halin sujada ko a halin ruku'u. Bayan ya kabbara harama sai ya sake wata kabbara kuma, ya zamo zai kabbara biyu kenan. La fi jalsatin, banda inda ya same shi a tsaye ko ya same shi a zaune. To wannan in ya kabbara ɗaya shi kenan sai ya zauna shi ma. Wata ba'a, ya ci gaba da binsa. Kabbara idan liman ya gama sallah, shi ma mu in zai miƙe yana miƙewa da kabbara. In hassala shafa, in ya zamo ya samu raka'a biyu tare da liman, in ya zama ya samu raka'a biyu tare da liman, aw aqal min raka'atin, ko ya samu ƙasa da raka'a ɗaya.
Ko ya samu abin da bai kai raka'a ɗaya ba, ya zama kafin ya bi liman liman ya ɗaga daga ruku'un raka'a ta ƙarshe. To a wannan halin idan liman ya sallama, shi in zai miƙe, zai miƙe da kabbara ne, zai tashi ne da kabbara. A wasawa izaka tamam, idan dai liman mamu ya samu raka'a tare da liman, to aƙalla duk wata rafkanuwa da ta zo ga mamun a halin yana bin liman, liman ya ɗauke masa. Amma idan ya zama rafkanuwar bata zo ba sai bayan sun rabu da shi liman, to wannan wajibi ne ya zo da gyaran wannan rafkanuwar. Inda aka ce ana buƙatar ya sujada kabli, ya zo da sujada kabli. Inda aka ce ana buƙatar ya sujada ba'di, ya zo da sujada ba'di. In sallama Imamu, idan liman ya sallama, kama shi mamu ya miƙe ƙariyan a ƙawalahu, yana mai rama abin da duk liman ya faɗa da ba a faɗa tare da shi ba. Wa fil fi'ali baniya, amma dangane da aiki sai ya zamo mai gini. Shi yasa da a ce zai samu raka'a ta ƙarshe daga sallar magarba, to yanzu in ya liman ya sallama, in ya tashi shi zai kawo raka'a abin da aka tsere masa, wato a faɗi raka'a biyu ne wanda yake kowace an karanta Fatiha da sura a fili, shi yasa sai ya rama. Amma dangane da aiki zai gini. Yanzu ya tashi ya kawo raka'a, zai kawo raka'a Fatiha da sura, kuma sai ya zauna tunda ita ce ta biyunsa. In ya yi tahiya ya tashi ya kawo wata raka'a Fatiha da sura karatu a bayyane, sannan ya zauna ya tahiya ya sallama. Shine waƙaral ƙaula wa banal fi'ila. Kabbara, yana zuwa da kabbara in hassala shar'an, in ya zama ya samu raka'a biyu tare da liman, awa kalmin rakatin ko ƙasa da raka'a. Wasawa za ka tama, a yayin nan liman ya ɗauke masa rafkanuwa. Abdin rafkanuwar da ya tare da shi liman, to ba komai ba, sai ya sujada ba. Wa yasjudul masbuqu qabliyal Imam, wanda aka riga shi fara sallah, duk wata sajjada kabli da ta kama liman wajibi ne ya zo da ita ma'ahu, tare da shi limamin. Wa ba'adiyya, idan ko ba'adi ce. Lafiya lafiya.
Ina kwana? Wai yanzu babanmu wai yana gaishe ka.
To ina ansawa, ka gaishe shi kaji. Wa ba'adiyan, idan sujada ba'adi ce kuwa, qara ba'da salam, zai rama ta bayan yayi sallama, zai rama ta bayan ya sallama. Idan sujada ba'adi ta kama liman, to mamunsa ma ta kama shi, sai dai idan mamun nan masbuki ne, an riga shi fara sallah, to ba zai zo da ba'adin tare da liman ba. In ya zo da ba'adin tare da liman, sallarsa ta ɓaci, sai ya bari sai ya tashi ya rama abin da aka tsere masa, in ya sallama ya zo da ba'adin. Amma idan ƙabli ce kuwa, to matuƙa ta zamo ta kama liman, to matuƙa ya riski raka'a ko fiye da raka'a tare da liman, wajibi ne a kansa ya bi liman ya zo da ƙablin nan. Sai liman ya ɗago daga ƙablin ya yi tahiyya ya sallama, sannan zai tashi ya ci gaba da rama abin da yake kansa. To adraka zaka sahaba, daidai ya riski wannan rafkanuwar aula ko bai riska ba, ƙayyadu. Amma wannan magana da aka faɗa a gaba ɗaya, malamai sun ce tana da ƙaidi. Shine mai malami hassin raka'atan, wanda bai samu raka'a cikakkiya tare da liman ba, la yasjudu, sujjadar rafkanuwa da ta kama liman ba ta hau kansa ba, shi ba zai zo da wannan sujjadar ba. Illa iyaka in ƙabli ce ana buƙatar sai ya zauna sai liman ya yi ƙablin ya yi sallama, sannan shi ya miƙe ya zo da sallarsa. Idan ko ba ce ma, daman liman yana sallama daga sallah sai ya tashi ya ci gaba da zuwa da sallarsa, shi wannan wanda aka tserewa. Wa baɗala limuqtadin, shine ƙayyadu sun ƙayyace malami sadaka ta cewa wanda duk bai samu raka'a tare da liman ba la sujudu, ba zuwa da sujada kabli ko ba tare da liman. Wa baɗala limuqtadin, sallah na ɓaci ga mamu bi mubdili alal imami, da duk wani abin da ya ɓata sallar liman. Inda duk sallar liman ta ɓaci, to sallar mamumansa ma ta ɓaci. Gara far'i munjali, in banda rassan da za a bayyana, banda reshe da yake a fili, shine mai man zakaral hadasa, wanda ya tuna kari yana cikin sallah sai ya tuna bai da alwala. Liman ne yana cikin yi wa mutane limanci sai ya tuna ashe bai da alwala, to yanzu sallarsa shi kaɗai ne ta ɓaci, sallarsa ce kaɗai ta ɓaci, sauran mamuman da suke bayansa ba ta ɓaci ba. Aw bihi gulib, ko kuma aka rinjaye shi akan kar, yana cikin sallah sai kari ya zo masa dolansa, alwalarsa ta warware, to shi ma sallarsa ce kaɗai ta ɓaci banda ta mamumansa. In ba darar huruja minha, matuƙar ya gaggauta fita fa daga gare ta a wannan hali biyun. Amma in ya ce bara a ɗan ƙara wani abu bayan alwalarsa ta warware, to wannan da sallarsa da ta mamuman duk ta ɓaci. Wani duk taqdimu mutammi, an so shi limamin da wani abu ya same shi wanda ba zai bar shi ya ƙarasa sallah ba, to Ya jawo wani ya naɗa ya ƙarasa wa mutane sallah, shine ya gabatar da wani cikin mamumansa ya tumu bihimu nan ya cika musu sallah. Fa in abahu, idan bai ya ƙi haka ɗin in farado, to abin da yake akwai sai kowa a cikinsu ya ci gaba da ƙarasa sallarsa, auƙar da mu ko su jawo wani daga cikinsu su turo shi domin ya ƙarasa musu sallah, ya zamo shi ne limaminsu. Wanda irin wannan ya zama wajibi a kansa ya niyya cewa yanzu fa ya tashi daga zamowarsa mamu ya komo ga matsayin cewa shi limami ne. To alhamdulillah, sai a tashi kitabun zakat ko? Zakka ya yi ta rana ɗaya ko? Amma sai ran Asabar. Azumi ma sai a yi shi rana ɗaya, hajji a raba biyu.
Juma'a ma ba za a zauna ba.
Mai zama amma ko a haka. Sai wannan hajji shi sai a raba uku ko biyu. To a raba shi uku ai yana da yawa. Ya zama zama biyar sai tasawufi. Tasawufi shi ai ba sai an yi shi ba ko ana yin tasawufi?
Ana
Ana yi, kana yin tasawufi? Ko kai ma muridin Alhaji ne?
Allah ka
Muridin Alhaji ne?
A ba ma ta.
Salamu alaikum, barka da zuwa.